Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirinmu na Muryar Mata. Shirin Muryar Mata shiri ne wanda ya saba zuwa mai kallo da sauraro daga gidan talabijin na DITV da Alheri Radio da ke cikin garin Kaduna. Sunana Hauwa Hussein Zangon Aya, jagoran shirin kamar kullum. Masu kallonmu da sauraronmu, idan kuna biye da mu a cikin shirin na Muryar Mata, shirin Muryar Mata shiri ne wanda ya saba gayyato muku mata fitattu daga bangarori daban-daban. Mukan gayyato muku fitattun mata 'yan siyasa, mukan gayyato muku fitattun mata ma'aikatan gwamnati, mukan gayyato muku fitattun mata 'yan kasuwa da kuma masu gwagwarmaya na ƙungiyoyi. Kuma shirin yana haka ne domin ya tattauna da matan don ya ji irin nasarorin da suka samu a rayuwarsu, don ya zama sauran mata na gida abin koyi. To masu kallon da sauraron mu, idan kuna biye da mu a cikin shirin na Muryar Mata, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna da wata fitacciya a nan jihar Kaduna. Wannan fitacciya mun tattauna da ita, kuma firar namu bata ƙare ba har muka yi muku alkawarin za mu ɗora a mako mai zuwa. To wannan alkawari yau za mu cika shi insha Allah. Wannan fitacciya ba kowa bace illa Hajiya Bilkisu Zailani Shiba. Hajiya Bilkisu Zailani Shiba 'yar kasuwa ce, 'yar siyasa ce, kuma 'yar gwagwarmaya ce ta ƙungiyoyi. Sa'annan kuma ita ce har ila yau garkuwan matan Zazzau, jagaban matan Das, hasken matan Bindiga, sa'annan kuma har ila yau ita ce sarauniyar matan ECOWAS. Yau muna da maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin na Muryar Mata. Wannan maudu'i ba komi bane illa mahimmanci ilimi ga 'ya'ya mata. A matsayinki ta uwa, shin me za ki ce dangane da ilimin 'ya'ya mata, kasancewa wasu iyaye da dama suna fifita ilimin 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata, don suna cewa wai mata kawai zaman gidan aure ya dace da su ba tare da sun nema ilimi ba, maza saboda su suke ɗaukan nauyin gida, su ne ya fi kamata a ba ma ilimin su muhimmanci? Shin me za ki ce a matsayin ki ta uwa?
Ansa daga tambayar da kika yi a yanzu, amma kuma a sha dalilin da ko ya sa na ce a sha, a da kenan aka san cewa maza su suke ɗawainiya da komai da komai da ya danganci iyalinsu. Wanda yake a wannan yanayi da muke ciki ya sha bamban da haka. Ban sani ba ko dan abu ne wanda ya jibanci zamani. Zamani wanda ni ba malama ba ce, amma daidai kaɗan daga cikin ilimin da Allah ya bani, Allah shi da kansa, Allah Subhanahu wata'ala, ya yi rantsuwa da zamani, wanda ta inda muka samu Suratul Asr kenan, wal asr innal insana lafi khusr. So ina jin yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke fuskanta a yanzu, wanda mazaje wasu daga ciki, ba mu ce duka ba, mata suna fuskantar ƙalubale ta ɓangaren tarbiyya ko kuma riƙe gida. Wato akwai yanayi da muke tsintan kanmu a yanzu, mu da muke abin da kika faɗa, ɗaya daga cikin gwagwarmaya na da jama'a shine idan ka kasance community leader, wato ta ɓangaren sarauta ko ta ɓangaren harka na ƙungiyoyi, duk za ka ci karo da wa'innan ƙalubalen, ko kuma akwai wato kyasa-kyasai kala-kala da kake cin karo da su na al'umma, abubuwan da ke faruwa a society ɗinmu. Ba har yanzu abin da yake ɗaure min kai kenan, shi yasa kika ga na ɗan ɗauke numfashi haka ne shiru. Ko mazan ne ba su gane responsibility ɗinsu ba ne da za su ɗauki nauyin iyalinsu? To wannan abin har gobe yana ɗaure min kai, saboda muke yara shekara da yawa da ya wuce haka, yadda muka taso ba haka yake a yanzu ba. Har yanzu akwai gidajen da maza su suke ɗaukan ɗawainiyan iyalinsu, amma abin kunya, abin takaici, zaka ga namiji ko dai macen idan har ta samu aikin yi, tana aiki, sai sakan mata komai, ko kuma a yi requesting 50-50.
Wanda 70-30.
Yawwa.
Macen ta ɗauki 70,
Exactly, ya sa mata ido kan wannan income ɗin nata na albashi, ko in sana'a take yi, ya sa mata ido akan wannan sana'an nata da income ɗinta yake shigowa, wanda ba haka ya kamata ba.
Ya kamata ka ɗauki nauyin house responsibility ɗinka wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya ɗaura a kanka lokacin da ka je ka nemi auren matan nan naka. Wato shine ci, ciyarwa da duk wani abu da ya shafi ɓangaren iyali na gida. Duk da yake sun ce mata wayo ne muke da shi. Amma idan har ka sauke nauyin nan, duk wayan mace ita kanta za ta yi tunanin cewa kana da wani responsibility da ya zama dole a kanka, kuma kana yin daidai gwargwadon abin da ya dace ka sauke shi. So ina jin yana ɗaya daga cikin rintsin da muke ciki a yanzu, ka ga mace ta fita tana bara, ka ga mace ta fita tana neman yadda za a yi ta kula da 'ya'ya, ka ga mace ita ce uwa, ita ce uba. An ka zo ka haifi yara, ka tafi ma mace, ka tafi ka bar mace. Akwai ni case ɗin da ya zo gabana a yanzu haka, namijin gaba ɗaya da ya tara mata 'ya'yan guda 11, ya tattara gaba ɗaya ya gudu ma ya batta. Ko da ya zo lokacin da 'ya'yan biyu mata da suka ɗauko rigima, dan ɗaya daga ciki akwai wanda ta fara shaye-shaye, da aka ta ɗauko rigiman aka zo lokacin ya zo aka ritsa shi, ake tambayar shi, ce to shi ya rasa inda zai saka kanshi, ya shiga depression, aiki ya mai yawa, wannan hidimomi, nauyin gida ya mai yawa, abubuwa ya zama mai 10 da 20, ya zo ya rasa aikin yin shi, to shi bai san ta ina zai fara ba. Don haka ka gudu ka je ina? Ya gudu ya canza mazauni, ya bar matan ita ke zuwa gidajen attajirai, ƙofar gida ƙofar gida, duk wani bakin yadda kika je ita ke ruruwa ta kawo musu. Ta mai da kanta homeless for no reason. A Turai inda muke zaune, na taɓa cin karo da case kusan irin wannan shi ma. Mijin gaba ɗaya ya ɓace, ya canza jiha. Wannan abu ba wai wurinmu ba ne kaɗai, ba duka ba, don na ga yanayi da yawa da mata sun yi aure, wallahi mazan still su suke paying bills a ƙasan wajen ba, su suke paying bills, wato duk wani responsibility na gida. Idan har kina buƙatan ki yi wani expensive life ɗinki ko any kind of luxury life ɗinki, wannan is different. Amma abin da ya kama kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin haya, in mortgage kuke da shi, namiji ya riga ya san muhallin shi, a ƙarƙashin shi yake. Wallahi na gansu da yawa. Wannan kuma ba wai a mutanenmu na Afirkan kaɗai ba, Turawan ma. Idan har kina da zumman taimakawa, sai dai kawai ki ɗauki wani ɓangare na wannan taimakon ki taimaka mutum saboda kina aiki. Ba abu ne wanda ya zama dole an ɗaura miki akan ki ba. Wallahi na zauna na yi abokai 'yan ƙasashen wajen wanda suke Amerikawa ne, wallahi haka suke zaman aure da matansu. Amma mutanenmu na nan ne, in suka ɗauki matansu suka kai ƙasan waje, sai ki ga labari ya canza. To ki sani cewa abu kaza fa ke ya kamata ki ɗauki nauyin shi, abu kaza shi ke ka haka rayuwar ƙasar nan yake, wanda ba haka ba ne ba. So dole mu canza tsarinmu. Idan har kana so ka samu control na matanka, ka gyara zamantakewanka da iyalinka, ka cire kwaɗayinka akan idan akan Abin da take samu, to kin ga sai a zauna lafiya.
akan abin da take samu.
Amma matuƙar zaka ɗauki kwaɗayi ka ɗaura akan abin da matarka take samu, to wallahi, me karin maganar nan ake cewa, kwaɗayi Mabuɗin wahala.
mabuɗin wahala.
Bayan da za a yi ta zama flex, ta kai flexible, ta zama maka flexible yadda zaka iya flexing ɗinka yadda kake so, ba zai yiwu ba.
Na'am. To mu dawo kan maudu'in mu na ilimin 'ya'ya mata.
Ilimin 'ya'ya mata yana da muhimmanci. Hadisi ya nunar mana da haka, saboda ilimin mata, ilimin 'ya'ya mata teku ne, yana da matuƙar muhimmanci. Na yi zagayen, ina jin jihohin nan guda 19 har da Abuja, ta ƙarƙashin Arewa USA Foundation da muke da shi, wanda shi ne wai ke tafiya da diaspora. Wannan yana covering gaba ɗaya tafiyan girls child education ne, wato shi gundarin kan ilimin mata ne kawai muke wannan tafiyan da shi. So kin ga idan har ka baiwa yarka mace karatu guda ɗaya, wanda Rasulullah ya yi mana nuni da haka dama,
Sallallahu alaihi wasallam.
So kaman teku ne, ka riga ka ba al'umma, ai ba ma kama ba, haka yake.
Shin wani irin ƙalubale ne kika fi cin karo da shi, wanda zan iya cewa kike yawan cin karo da shi, wanda yake ci miki tuwo a ƙwarya, wanda idan da kina da sararin ki kawo sauyi za ki kawo?
Eh to, mata suna ƙoƙarin su kutsa kansu cikin ɓangaren siyasa. Dama ne mafi yawanci ba a basu.
Amma kusan yanzu ko wannan gwamnatin da ake ciki, wani lokaci tsoronsu ba san wanda za su je su tunkara su samu ba su shiga cikin gwamnati.
Dama ta ina
Ba su sani ba.
Ya musu jagora.
Ya musu jagora. Saboda mata muna da wani matsala guda ɗaya. Mafi yawancinmu, ba zan ce gaba ɗaya in yi mana jam'u ba, wata tana ganin idan ta ƙetare ba ta so ta kamo hannun yar uwarta ta ɗaura ta a ci gaba. Kuma wani lokaci idan kika duba ta ɗaya hannun, sai kiga wani lokaci idan ka ɗauki wannan ɗin kai mata jagora, to sai ka samu kanka ita za ta jawo ka ku faɗi ku zube gaba ɗaya. To kowanne da nashi. Shi yasa yana da mahimmanci a duk lamarinka da duk al'amuranka da zaka yi na rayuwar duniya, kai addu'an cewa Allah Ubangiji ya kawo maka masoyinka na gaskiya wanda za ku yi zaman amana da shi.
Haka rayuwa take
Wannan yana da matukar mahimmanci. So amma based on ilimin mata, yana da mahimmanci matuƙa, saboda mata muna da tausayi. Bayan tausayi muna da zumunci. Namiji wani lokaci da zaran ya sami iyalin shi, da wuya ma ya waiwayo gida. To amma mace, wannan ƙawazacin iyayen har sai ran da ta bar duniya. Ko da ta samu saɓani da iyayenta na ɗan lokaci ne, idan Allah ya sa tana da rabo, za ta zo ta kwantar da kanta ta dawo musu. So mace ba ta da inda, duk da an ce gida uku mace take da shi, to amma gidan uba, ni dai ba wai zan canza wani magana ba ne na daban akan wannan, a ko da yaushe shine fa darajanki. Kuma sannan ilimin nan shine garkuwar rayuwanki. Matsalolin da ake ta samu kenan yanzu, idan har mata ba su samu isasshen ilimi ba, to muna da matsala gaba ɗaya. Kuma sannan ya kamata mu riƙa jawo 'yan uwanmu mata su kasance sun saki jikinsu idan har siyasan za su fara. Ni ba ina gayyato mata ba ne su zo su shiga siyasa. Idan har kin tsinci kanki a ciki, falillahi alhamdu. Idan kuma har kina da kwaɗayin shiga ɗin, to kar ki bar wani abu ya dragging ɗinki back, wai ki ce kin ma wata magana ta miki jagora ta ki. Ni bari ma an gaya miki wani abu ɗaya. Kamar yadda ake ma wasu tambayoyi, ko da yake wannan ɓangaren daban ne na industry, amma ta ɓangaren mu na siyasa, yadda ni ba wai na ce daidai gwargwado inda nake stand da kafana a siyasa daidai gwargwado. Kuma ni da nake na san ni akan kaina, idan zan magana, ba wani abu nake shuka na barna a cikin siyasa ba. Kamar inda a satin da ya gabata ne magana akan cewa maganan siyasa zai kasance, ina jin mun yi magana yawwa.
Na'am, a shirinmu na satin da ya
Yawwa, so zan iya baiwa kowaye ya zo dama, ba zan discouraging din shi akan siyasa ba.
Na'am, za ki iya ƙarfafa.
Ok, na bada kwatance akan cewa idan har kika riƙe tarbiyyan gidanku na gari da tun farko na ɗauko, shine ya bani daman da har na je waje ne wannan shekarun, kuma na dawo gida, har yanzu nake amfana da shi. Na je ƙasan da ba uwa ba uba, mijina shine uwana shine ubana, da ƙaramin shekaru, kuma har yanzu still wannan kwaɗayin gidan har yanzu yana nan a cikin jikina, bai fita ba. So kin ga ko idan har kin ɗauko tarbiyyan gidanku nagartacce, a duk inda kike so a bangon duniya zaki zauna da shi. Kuma ba kun taron idin maza ne a tsakiyar wuri, zaki zauna da su kuma zaki kama kansu. Haka zalika ko tsakiyar mashaya kika shiga, zaki fito. Ni abin da na ɗauka, duk abin da ka sa kanka, duk abin da kake yi, duk wani yanayi da ka shiga na rayuwar duniya, ka sa kanka ne. Babu wani wanda zai saka, babu wani wanda zai ɗaura ka, sai kana da ra'ayi. So ya kamata mu fahimci wannan. Siyasa ga ya mace ba wani abin kushe ba ne. Idan har za a tambaye ni in ƙara kumawa again and again and again, I will always, ko da yaushe zan continue in choosing politics. Why? Because I love it.
Kuna tare da gidan talabijin na DITV da Alheri Radio da ke cikin garin Kaduna, inda kuke tare da shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Muryar Mata, tare da ni jagoran shirin Hauwa Usaini Zangon Aya, da kuma ita babban bakuwar tamu kuma fitacciya a nan jihar Kaduna, wato Hajiya Bilkisu Zailani Shiba mai gadon zinare, wato garkuwan matan Zazzau, jagaban matan da hasken matan Bindiga, sa'annan kuma sarauniyar matan ECOWAS. Ina fatan kuna jin daɗin yadda muke tattaunawa tare da ita baƙuwar tamu. A daidai wannan lokaci za mu sake dawowa zuwa gare ki, Hajiya, a matsayin ki ta musulma kuma bahaushiya. Kin yi karatu wato daidai gwargwado a gida da kuma ƙetare. Shin ya zaki bambance mana wato rayuwar Amerika da kuma rayuwar Najeriya?
Eh to, akwai, alhamdulillah, akwai bambanci. Akwai bambanci. Kin ga lokacin da Allah ya nufi da zuwa wannan ƙasan, ina da ƙaramin shekaru. Shekaru na akalla ba a kasara ba bai wuce shekara 16, 17 ba. Ina gama secondary school kenan. Ban cika 17 ba gaskiya. To ban fuskanci ƙalubale, ƙalubalancin da na fuskanta kaɗan daga ciki shine na missing ɗin iyayena da 'yan uwana, wanda har yanzu nake da kwaɗayin haka. Ɗaya daga cikin ƙalubale kenan da na fuskanta. So bayan haka rayuwa ne na fara shi, rayuwar zaman gidan aure. So kin ga ba zan baki wani labari akan ƙalubale na samu kaza, na samu kaza, tun da ƙarƙashin wani nake. So ba ni da wani any bad experience da zan ce na samu a wannan shekarun, dan shekarun farko da na je. To sai kuma yanayi na aiki ko makaranta, amma wannan shawarwari na iyaye kuma kin ga a lokacin ma ana magana ne akan sai an je landline da an je NITEL, sannan za ka yi communicating da iyayenka in suna bukatan ka su kira ka, ko kuma in kana da landline na gida ka yi communicating da iyayenka ka kira su. So yanayi ne wanda a wancan baya akwai wannan kalubalen sosai. Wani lokaci kana son magana da gida ruwa a jallo ba dama.
Ba dama, ba za ka same su.
Kwarai kuwa, bai wuce su ɗaya a sati su dabarakun sai na za su reaching to you ba, ko kuma ka yarba dabarakun ka yadda za ka reaching ɗinsu ku samu ku yi magana. So wannan kenan. Sai kuma ƙalubale na zamantakewa da mutane. Akwai mutanenmu Hausawa a can, sai dai area da garin da na fara zama lokacin da na je, gaskiya ba mu wuce a ƙirga ba, ba mu da yawa. Yau ba mu da yawa, kuma haɗin kan nan ba kamar yadda wa'insu ƙabilun suke da shi ba. Tunda kin tambaye ni a matsayina na Hausa Fulani, Hausa Bare Bari, to yawa Musulunci kam akwai. Musulunci akwai, babu ƙarya. Ba ni da challenging, ba ni da wani ƙalubale da ya shafi Musulunci, saboda Musulunci sai dai in kai ka yadda shi ka ce baka son ka yi.
Ko a can za ka yi.
Ƙwarai kuwa, ga masallatai muna da su isassu, ba wai isassu yadda ya kamata ba, amma daga baya da na dawo New York ba ɓangaren da babu masallaci. Kuma har ɓangaren da nake a New York yanzu haka muna da hutun Idi, muna da hutun azumi, akwai kwanaki da ake ɗiban ma yara na hutu na makaranta. Mayor mu duk ya riga ya sa, wato mai unguwan area mu ya samu wannan permission din, yana iya ba da dama. So kin ga maganar Musulunci gaskiya, kuma sallan Juma'a a lokacin mai gidana ma kwata-kwata baya aiki ranar Juma'a. Ya cire off day din shi, ya kasance wannan ranan ya zama mana shi ranan zuwa ranan abin nan. Yana da wuya ka samu aikin da za su baka wannan dama, amma luckily shi ya riga ya samu a lokacin. So kin ga babu wani ƙalubale na maganan addini. Duk wani wanda kika ga ya ce ya je Turai ya lalace, to wallahi tallahi dama can da abin shi ya tafi, ko kuma dama can yana da ra'ayin idan duk lokacin da Allah ya bashi dama ya je can zai ije al'adan shi ya ɗauki wani ya yafa. So dama can wannan yana da wannan ra'ayin.
A matsayin ki ta kuma 'yar gwagwarmaya, sa'annan kuma 'yar kasuwa, shin menene babban burinki a siyasance?
Burina a siyasance shine ina roƙon Allah ya ara mu wannan daman a kan kowane kujera na nema. Idan Allah Ubangiji ya sa na ciwo gaci, ba burina ba komai bane ba. Ni ban da 'ya'ya da yawa, 'ya'yana guda uku ne kawai, even though akwai 'yan uwa da sauransu. To burina ko kuma a yanzu alhamdulillah abinda za ka rufa kanka asiri da kai da 'ya'yanka na yau da gobe da kuma 'yan uwanka ba daidai gwargwado za ka yi. So burina shine the little experience da nake da shi a ƙasan waje, wato ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da kamar na ɗauko na taimakawa al'umma a ƙasan waje, ko kuma daman da Allah ya bani, ko kuma yanayi na ƙawazuci ko irin ban san yadda zan fitin ɗin shi ba, yadda nake ji a zuciya na idan na kai ga gaci, irin wasu ci gaba da nasarori da zan kawo wa al'umma na, gaskiya yana da yawa.
in kika kai ga
So shine wannan daman, ɗaya daga cikin dama da ko da yaushe nake tunanin bana cire rai da samun kujeran da nake buƙata, nake nema in same shi.
Ban tare numfashin ki ba, kina ganin har gobe kina da burin ki ƙara tsayawa takarar kenan dan ki kai ga gaci?
Oh yes. Oh yes. Insha Allahu. Ila ba zan iya ce miki ga abin da zan ƙara fitowa in nema ba.
To amma yawa lokaci ne zai bayyana.
Lokaci ne kawai zai bayyana haka.
Ni kaina a yanzu haka ban sani ba, amma ni ina ji a cikin zuciyana idan har ina da sauran numfashi ba a fara don a daina ba.
Na'am, to Allah ya sa a yi nasara.
Amin ya Allah.
To Hajiya, har ila yau dai za mu dawo gare ki. A matsayinki ta madubi, wato kuma zan iya cewa ke kamar wani haske ne wanda mutum zai kalla ya ce shi ma kai ya ɗiba ilimi da yawa da nasarori da yawa, bari ya samu ya inganta rayuwarsa. Shin wasu irin nasarori ne za ki ɗan bayyana mana wanda kika samu a wannan gwagwarmaya da kike, duk da kin faɗa wasu, wasu kuma za mu so ki ɗan bayyana mana nasarorin da kika samu?
Da an fara abu kaman wasa. Babu wanda ya san ka daga childhood friends ɗinka, irin wanda kuka tashi zuwa tashinka, ka zo ma ka bar ƙasan baki ɗaya, dawo wanda za ka yi ka fara zuwa gida hutu, abin yana tafiya kaman ba a kaman wasa, har ya zamana yau gashi duk wanda za ka ce wance 'yar jihar Kaduna ne wanda ta taɓa takaran kaza ko kuma basarakiya kaza. To alhamdulillah, daidai gwargwado wannan ka samu wannan yabon. Haka zalika shaida na daidai gwargwado na neman alfarma a matsayinka na basarake, a matsayinka na wato wanda take da title na sarauta, a matsayina na 'yar siyasa, a matsayina ma na Hajiya Bilkisu Shiban nan dai.
Mai gadon zinaren nan dai.
Because mutane suna, oh, suna kiranta sanata, ta taba zama sanata ne. Well, da I work hard for my title. I always say that. Wato title ne wanda na neme shi har na kai matsayin sayan form. To aiko alhamdulillah. Kuma duk wani abubuwa da wani ɗan takarar sanata zai yi na kamfen na yi shi.
Nasara ce babba.
So ko na ci, mutane suna ganin kuma da ni kaina na yi ƙoƙari daidai gwargwadon da za a kira ni da Sanato Bilkisu Shiba Zailani.
Shin kina da shawarar da zaki ba mata?
Mata 'yan uwana, ban tsammanin fitowa siyasa, eh, akwai ɗar daga farko, don nima ya da ke ni daga lokacin da na fara ganin poster na na yawo a cikin garin Zaria da kewaye da nan cikin jihar Kaduna, ko ina campaign office a uniform da hoto. Wani lokaci abin ni nakan bar wa Allah kawai ya min abin, irin duk abin da Allah Ubangiji ya rubuta daidai ne.
Kawai shi kenan.
So amma a lokacin na samu irin ina irin ka ce anxiety, irin tsoro-tsoro, yaya abin zai kasance, dan ina da wani abu a tattare da ni, ina gudun zagi, ina gudun kuma duk abin da zai sa a zage ni. Yawwa, duk wani abu na kare mutunci ina ƙoƙarin, ba wai reni ko girman kai ba, a'a, girmama kai.
Ƙoƙarin ki girmama kanki.
ka kiyaye. Yawwa, so wannan tsore-tsoren ya dinga ya mutane za su karɓa abin, even though duk da iyaye sun yadda min, to amma mutanen gari ya za a yi su yadda? So mata 'yan uwana, magana na ƙarshe shine kar ku ja baya, kar kuma ku ji tsoro. Idan har kin sa a cikin zuciyanki kuma iyayenki sun yadda, wato magabatanki sun yadda miki akan cewa dan albarkansu muke so, so kar ki ji dar shi harka na tafiyan siyasa, kamar harka rayuwar duniyan gaba ɗaya a siyasance ake yin ta. So idan har kin ko iya tafiyar da rayuwar duniyan ki yadda ya kamata, ki ci gaba da addu'anki kuma ki je kai tsaye.
To daga ƙarshe Hajiya, kasancewa ana nuna mana lokaci yayi, wani abinci Hajiya ta fi son ci?
Ina son tuwo, tuwon samo, miyan kuka ina son shi, amma fa da man shanu, even though gashi ina da ɗan jiki, ya kamata a avoiding cholesterol, but amma dan dai kaɗan ɗin nan ya ɗan bada spice.
Na'am. To kin bayyana mana yaranki uku, daga ciki duka ukun maza ne ko mata?
Ina da mata biyu, namiji ɗaya da jika ɗaya.
Hajiya, kalma ɗaya da zaki miƙa saƙo zuwa ga al'umma.
Alhamdulillah, wannan kalmar shine mata 'yan uwana, ku zage, ku zage dantse akan neman halal ɗinku, ku ci gaba da neman naku na kanku. Biyayyan aure abu ne mai mahimmanci, sa ido akan yara abu ne mai mahimmanci, riƙe gida Allah shi ne ya bamu akan duka buƙatuwan mai gidanmu. Haka zalika duk abin da kika sa a gabanki kika ji zaki iya shi, kar ki bari wani ya sa miki shakku ko ɗar. Sirrinka sirrinka ne, kar ka bari kowa ya shiga sirrinka tsakaninka da gidanka ko mai gidanka.
Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana annazafatu min al-iman, tsafta da tsarkake zuciyan ma shi kanshi yana ɗaya daga cikin imani. To ina jin wa'innan saƙonni suna da matuƙar muhimmanci akan duk wanda za ta ansa suna uwa. Ina jin yana da kyau ta lura da su, ta kula da su, tsaftace 'ya'yanta, tsaftace muhallinta, kula da hidiman gida, kula da hidiman 'ya'yanta da mai gidanta baki ɗaya.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ita babban baƙuwar tamu, wato Hajiya Bilkisu Zailani Shiba, garkuwar matan Zazzau, jagaban matan da hasken matan Bindiga, sarauniyar matan ECOWAS, sa'annan kuma wanda ta taɓa yin takarar 'yar majalisar Zaria, sa'annan kuma daga baya ta yi takarar Senator Zone 1. A madadin ita babban baƙuwar tamu, ina fatan kun samu ilimi mai tarin yawa a tattare da zamanmu da baƙuwar tamu, kuma kun ɗauke ta a matsayin abin koyi, kuma idan kuka jajirce za ku zama kamanta insha Allah. A madadin wato Abdullahi Baban Yusuf da ya ɗauka min shirin, a madadin ita babban baƙuwar tamu Hajiya Bilkisu tare da makararrabanta, muna godiya ƙwarai da gaske Hajiya, Allah ya saka da mu.
Insha Allah.
Sunana Hauwa Usaini Zangon Aya, jagoran shirin, nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin sa, Allahumma amin summa amin.